Aka dawo plenary, wannan maganin ma bata hito ba. Saboda haka ba wani abin da ya hito a officially a majalisa a zaman da ake ciki. Ba a aika wani notice ba, kuma ba a ce za a tsige shi ba, kuma ba a ce ba za a tsige shi ba. Kuma wannan zaman da an kai zama ne na tuntuɓar juna kawai. Saboda haka ba wani abin da ya hito. Ba a yi wannan kudirin ba bai fito ba. Don abin da aka je majalisa ta je ta zauna sun irin zaman da ake na tuntuɓar juna wanda ba official ba ne. Muna zuwa a zauna a tuntuɓi juna akan wasu harkoki da al'amuran suka shahi ƙasa ko suka shahe mu ko suka shahi dai abubuwan yadda ake tafiyar da majalisa. In aka zo sai a tuntuɓi juna a tabbatar da cewa an ga cewa an samu haɗin kai ko kuma an samu maslaha akan wasu abubuwan da suka shafi ƙasa ko suka shafi majalisa ko wasu abubuwa. To in an zo aka zauna aka tuntuɓi juna, sai a hito a koma plenary a ce to abubuwan da muka tattauna, mun tattauna abu kaza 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 kaza, mun yi da su ne muka tattauna, eh, to akan wannan ga ƙudurin da aka zo da shi, mun yi da wannan ƙudurin shi ne aka zo da shi, eh, to kaga wannan ya zama official, sai an hito. To wannan da muka je aka tattauna, aka samu wajen tattaunawa din sai aka samu rarrabuwar kai. Kuma rarrabuwar kan nan ba wata rarrabuwar kai ba ne akan wani abu, an samu rarrabuwar kai ne akan kalima ta impeachment. Minority suna son a ce in an ba shugaban ƙasa lokaci, idan lokacin ya yi bai kawo wani abu takamaimai wanda ya kawo tsagaita wannan tashin hankali da kuma wannan ta'addanci da ake yi ba, to za a yi amfani da duk damar da tsarin mulki ta ba majalisa a tabbatar da cewa ya yi wani abu. Su kuma minority suka ce a'a, mu abin da za mu zo a zo a rubuta shi ne in har waɗannan lokaci wata abin da an ba da mako 6 ko wata 2 in yayi ba a samu wani takamaimai wanda ya fito ba, to wata 3 ɗin na wata 2 in bai yi wani abu ba cikin wata 2n nan da aka zo aka nema, to a aika mishi notice cewa za a tsige shi. Su majority suka ce a su ba nan ba wannan ba, a dai ce za a yi amfani da duk wata damar da tsarin mulki ya bayar na a hukunta shi. Su kuma suka ce a'a, sai an hidda magana cewa ai impeachment notice, a aika mashi impeachment notice. To rashin yawa na tsigewa, to nan ne aka rarrabu. To da aka yi rarrabu ɗin nan, aka dawo plenary, wannan maganar ma bata hito ba. Saboda haka ba wani abin da ya hito a officially a majalisa a zaman da ake ciki. Ba a aika wani notice ba, kuma ba a ce za a tsige shi ba, kuma ba a ce ba za a tsige shi ba. Kuma wannan zaman da an kai zama ne na tuntuɓar juna kawai. Saboda haka ba wani abin da ya hito. To ai yanzu ne mutane suka ga abin ya kai intaha, har an zo kusa kusa. Da sai ka ji an yi can gehen baka ga bai shahe ka ba, ka yi can bai shahe ka ba, ka yi an can bai shahe ka ba. To yanzu ya kawo kusa da gida. Saboda haka kowa ya riga ya harzuka. Shine yanzu idan ma majalisar ta ga cewa kai mu ma fa abin da fa ya zo ga mu nan ya shigo cikin Abuja, wasu waɗanda suke gurin fa, wasu suke Maitama, waɗanda suke abin da kowa yana iya sani cewa yadda security ne ya lalace, ana attacking yan masu gadin shugaban ƙasa, sojojin da ke gadin shugaban ƙasa ma ana iya harbe su. To mu sanatoci kenan suna shigowa ma cikin Abuja su yi abin da suka dama. To saboda haka dole kowa ya riga ya harzuka cewa abin ya kai intaha, dole ya zamanto cewa shugaban ƙasa in bacci yake ya tashi. To yanzu da wannan abin ya zo haka, dole majalisa ta zo, aka zo aka samu aka yi wannan zaman. To shi ma wannan zaman dai bai yi tasiri ba, don saboda ba a samu maslaha inda za a je yadda za a yi ba, don ba aika ma shugaban ƙasa ko wani notice ba. Ya to ba abin da shi ma shugaban ƙasa kada ya kwanta akan wannan, ba abin da bai iya yiwuwa fa, ba abin da bai iya yiwuwa. Don majalisar ba wai yan minority parties ba ne kawai suka ce, waɗanda ma suka yi magana da yawa yan APC ɗin ne, manya-manyan yan APC, waɗanda ba wai waɗanda ba su samu, waɗanda ma suke suna don za su zai zaɓe.
Saboda yanzu ma waɗanda ma suka je zaɓe, waɗanda ba su samu ticket ba, ai su sai su ɓoye gidansu, su samu ko ɗan sanda biyu ya kare su. Waɗanda za su je zaɓe su ne ma suke cikin danger, don saboda sai sun hito sun zagaye constituency ɗinsu wajen campaign. So they are more even in danger in insecurity inda ya yawa. So mutane suna cewa a'a, ai waɗanda ba su ji zaɓe ba ne su ne suke ƙoƙari su hura wuta. Ai su waɗanda ba su ji zaɓe ba cikin wannan sai su koma gidansu su yi kwancin su, tunda ba za su zai zagen campaign ba. Waɗanda su sun kaci su ne more in danger, because dole sai sun hita sun je sun zauna sun sa rayuwarsu a kan titi su je su bi ƙuri'un mutane. Saboda to har su ma a cikin majalisa, waɗanda ma suka yi magana a cikin su ma sun yawa. To har su suna cikin waɗanda suka ce dole a ba shugaban ƙasa wannan ultimatum ɗin ya tabbatar da cewa an kawo zaman lafiya a ƙasar nan kafin cikin wannan takaitaccen lokacin da an ka bashi.